Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa, kashi na 31 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Daga nan bayan an rufe taro da addu'a aka wuce dining, Kairi ta kama Dada suka nufi hanyar fita. Har sun kai ƙofa Musharraf ya ce, "Ke, ina za ki bayan kina ganin abinci za a ci?" Juyowa ta ta kalle shi yana nuna mata dining da kanshi. Juyowa suka yi suka dawo, kowa ya serving ɗin kanshi. Kairi ta sa ma Dada ta tura mata shinkafa da miya tare da ɗora mata hannu akan cokalin. "Saka min abin da zaki ci." Kallon shi ta kamar ba da ita yake magana ba, kamar ma ba shi yayi ba. Tuwon semo miyar kuɓewa ta saka mishi ta tura mishi tare da ɗiba ita ma ta fara ci a hankali. Su Maryam da ke dab da ita ne suke ta mita da masifa. Ta ya za a haɗa auren su da wannan shashashar talaka? Tsaf take jin su, amma ko a fuska bata wani nuna ta ji ba. Bata ci abincin kirki ba ta miƙe, ganin Dada ma ta ajiye cokalin ya sa ta kama ta suka miƙe. Gidi da ke can gefen babba ta ce, "Ba dai har kun ƙoshi ba, me kuka ci haka?" Da Fulatanci ta magana kan Kairi ta bada amsa, Hajiya Zulai ta ce, Ba saba ba ne, babu a house." Hajiya Rabia ta ce, "A to, kin san irin haka in an ci da yawa ciki ruɗewa yake yi." Mamma ce ta buga tebur tare da miƙewa ta ce, "Ya isa, kar ku kai ni makura, wallahi akan cin mutuncin Kairi da iyayenta ba abin da ba zan iya yi ba." Hamma Ahmad ne ya ce, "Ku kiyaye ni dan kun mun farin sani, ba ƙaramin abu ne in ci mutuncin kowaccen ku. Zulaiha, na sake ganin kin zagi yarinyar nan sai ranki yayi mugun ɓaci. Ki kuma ƙara gwadawa ki gani." Shiru suka yi, girgiza kai Mamaji yana kallon su Dada da har sun fice ma. Murmushi Musharrabe, haka yake so mamman shi ta koma, baya son sanyin nan nata. Ya kuma lura akan Kairi sai ta fi haka yin fada. Murmushi ya yana mai ci gaba da cin abincin shi. Washe gari da safe mazan suka zauna, a take aka yi komai har sadaki mazan suka bayar. Amma dai ba a faɗi kuɗaɗen ba. Na Marwan da Musharraf aka yi, na sauran sai next week. Kwana 2 da Kairi ta yi ta ga wulakanci kala-kala cikin familin masu son ta kaɗan ne. Daga familin su Musharraf sai Didi, Mamaji, Baffa, sai su Uncle Ahmad da Nasir, sai surukar Nuriya matar Uncle Nasir, Hajiya Aisha. Amma banda yaranta Marwan ne ma babu ruwan shi. Safiyan kuwa in har suka haɗu kallon banza ke haɗa su. Dada ta biya wa huɗubar su Anti Rabia da Anti Zulai, ta tsani Kairi ba gaira babu dalili. Hakan ya sa Kairi ta auri zaman ɗaki, ƙarfi da yaji ta ƙi fita ko dining ne, saboda haƙurinta kaɗan ne. Ba don ma halin rayuwa ba, a cikinsa akwai wacce za ta yi mata kallon banza ta ƙyale. To yanzu ma tana ƙin fitan ne saboda maganin kar a yi, kar a fara. Kuma tun da aka yi meeting na safe a washe garin da suka zo bata ƙara sa Musharraf a idonta ba. A yau za su koma, ta gama haɗa kayanta ga baki ɗaya, haka ta haɗa suna na su Nabil ta kai har motar da suka zo da shi. Yanda aka zo haka za a koma. Ɗaya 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 kowa ya wuce, saura su kaɗai ta da shi don little masu mamma ta bi. Tana zaune tana jiran shi suna hira da Didi. Ƙamshin shi ne ya fara sanar da ita isowar shi kafin ya bayyana da sallama a bakin shi. Kallon sakan suka yi wa juna kafin suka ɗauke kai. Sanye yake cikin ƙananan kaya, ya yi kyau sosai. Ita kuma tana sanye da doguwar riga atamfa. Duk da ba mai tsada ba ce, amma ɗan uwanta ya fidda ita. Ɗinkin ya yi mata kyau domin ɗan uwanta ne ya yi mata kafin su zo garin. Mayafin jikinta kuwa ɗaya daga cikin wanda Hajiya Rukayya ta bata ne. Sai orange flat ɗin shoe ta zura a kafarta wadda na Adda Nuri ce ta bata kyauta yau da safen nan da Amra take haɗa mata kayan da za ta saka suka rasa takalmi. Fuskar ta fayau ba ɗigon komai, hakan kuma ta yi matuƙar kyau kamar a sace. Da yake kanta ba ɗan kwali sai mayafin ya zauna sosai akan gashinta da ta gyara mai santsi irin na Fulani. Sallama suka yi da Didi, inda suna fitowa suka gamu da su Baffa. Sallama suka yi musu, su ma suna shi musu albarka suka wuce. Ta so su shiga su yi sallama da Dada amma tana tsoro tunda shi uban gayya ko ɓangaren bai kalla ba. Suna shiga ta da motar, tana jin sanda ya da shiga abin hawa da na matafiya.
Hakan ya tuna mata ita ma ta yi. A nutse yake driving motar, shiru saboda ba abin da ke kunne. Hankalinta gabaki ɗaya ta mayar kan hanya, tana kallon wurare. Wani irin murɗawa da ta ji cikinta yayi ya sa ta ambaton inna lillahi da sauri. Da sauri ya kalle ta, da ƙyar ya iya cewa, "Kina lafiya?" Kai ta gyaɗa mishi. Ta ce, "Ina lafiya." Dafe da cikinta. Amsa mishi sannan ta tana dafe da cikinta, tana tuna yaushe rabon da ta yi period, kusan wata 3 kenan. Dama haka yake mata, inda aka ce wa abbanta aljanu ne ke mata wasa da period. Sai dai ta yi ta ciwon mara amma ba za ta yi ba. Tun suna neman magani har suka haƙura. Idan ta shafe wata 2, wata 3 ba ta yi ba, ba zai ce ga ranar da zai zo ba, amma in ya tashi zuwa kamar za ta mutu da ciwon mara. Har ƙarin ruwa ake mata. Ajiyar zuciya ta sauke tana da Allah ya sa kar ya fi ƙarfinta kafin su isa. Juya kai ta fara, hannunta na kan cikinta. Gani take kamar ma ba driving yake yi ba. Gashi kuma mugun gudu yake yi. Da abin da take yi hankalin shi na kanta, kuma ya fahimci abin da ke damunta. Amma sai kamar bai san halin da take ciki ba. Sai ma CD da ya saka a motar ya kunna waƙa yana ɗan bi a hankali. Mutsu-mutsu take yi, hawaye na tsere a fuskarta, tana jujjuya kai tana ambaton sunan Allah. Duk da cikin zuciyar shi cike yake fal da tausayinta, hakan bai sa ya tsaya ba, dan bai san me zai mata ba. Wayar shi ya ɗauka, ganin sun shiga wani ɗan ƙauye ya kira Amra. Dan ya san ita ma tana wannan ciwon, duk da bai kai kwatan na Kairu ba, kuma yana ganin maganin da take sha amma bai san sunan ba. Tana ɗauka ya tambaye ta maganin. Faɗa mishi ta yi ba tare da wani dogon nazari ba. Fita ya tambaya ko akwai a kemis. Ana nuna mishi wani ɗan ƙaramin kemis, zuwa ya saya tare da dawowa mota. Da sauri fuskar shi na nuna damuwar halin da take ciki. Ruwa ya ɗauka tare da ɓallon maganin ya bata, da ƙyar ta sha, sai aikin kuka take yi tana sauke ajiyar zuciya. Gyara mata kujerar motar ya a hankali ta ɗan kwanta. Ta kudindine tana cin azabar ciwo. A haka bacci ya kwashe ta. Suna shigowa cikin Gombe tana farka a gigice tare da ƙoƙarin buɗe ƙofar. Da sauri ya faka motar, bai gama tsayawa ba ta sauka da gudu ta fara sheka amai. Robar ruwan ya ɗauka tare da fitowa yana mai tsananin tausaya mata. Ya zo ya riƙe ta, ko mayafi babu a kanta tsabar ciwo. Bata san ma lokacin da ta jefar da shi ba. Tana gama aman ta ji kafarta ta kasa tsayuwa saboda ciwon da suke yi. Ga wani murɗawar da cikinta ya kuma yi, ya sa ta saki ƙara tare da sulalewa ta zube a jikin shi. A sume, a matuƙar ruɗe yake jijjiga ta, ganin da gaske suman ta ya sa shi ɗaukar ta da gudu zuwa mota. Zagayawa ya shige tare da figan mota zuwa asibiti. Duk wanda ya gan shi kaucewa yake saboda irin gudun da yake yi. Cikin lokaci kaɗan ya isa inda ya fita da sauri ya ɗauke ta yana kiran likita. Da gudu aka taho aka kawo gadon marasa lafiya, suka karɓe ta tare da yin emergency da ita. Dafe kan shi yana kiran sunan Allah. Bayan kamar minti 40 Dr. Aslam ya fito yana kallon Musharraf ya ce, "Mu je ofis." Bin bayan shi ya zuwa ofis, bayan sun zauna ya ce, "Dakta, jikin nata?" Dakta ya ce, "Da sauƙi sosai, tana bacci ne yanzu haka saboda allurar da aka yi mata." Fuskar shi ɗauke da damuwa ya ce, "Amma bayan da za a yi a cire mata ciwon gabaki ɗaya? Ina nufin wani watan kar ta yi kamar haka." Dr. Aslam ya ce, "Ita ma sista ɗinka ce?" Da yake Dr. Aslam ya san 'yan gidansu gabaki ɗaya, har zai ce yar aiki ce, sai ya ji bakin shi ya furta, "Wacce zan aura ce." Murmushi dakta ya ce, "Masha Allah, ciwo na period ne, bayan da za mu yi mu cire mata sai Allah da ya ɗora mata. Wasu matan suna daina ne daga sun yi aure, wasu kuma har sai sun haihu, yayin da wasu har abada. Yanzu da mun yi mata allura da ƙarin ruwa, insha Allahu za ta warke. Yana ƙarewa kuma za ku tafi gida." Godiya ya mishi tare da amsar bil ɗinsu ya fita. Biya ya je ya yi kafin ya dawo ɗakin da aka kwantar da ita, da yake sun san 'yan gidansu ba inda ba sa shiga inda aka kwantar da mara lafiya. Shigowa ya sami shigo ɗakin da aka kwantar da Khair da ya kalli fuskar da ta yi fayau, farinta ya fito sosai sabida inda lokaci guda fuskar ta rame sabida ciwo. Sai da ya gama kare mata kallo tukunne koma kan wata plastic chair yake shingida tare da limshe ido yana tunanin da santa ya fara shiga zuciyar shi. Bai san ta ba, bai san ta ina ba, ko bai san yadda aka yi ya karya alkawarin da ya ɗaukar wa kanshi Zuciyar shi na hana kanshi son wata ya mace ba. Bai san yadda aka yi ta kakkarya duk wani takunkumi da kwaɗo da ya sa wa zuciyar shi ba. Ta shige tun kallo na biyu da ya mata ran da ake shirin keta mata haddi. Tun da kuwa ji labarin ta, sai ya ji kamar ninka mishi santa da tausayinta aka yi. Yana son ta har bai san iya adadi ba. Yana ƙaunar ta duk da dukkan zuciyar shi. Babban abin da ya sa ta zama numfashin shi kuwa shine yadda take matuƙar son Little. Tabbas duk wanda ya so Little to shi ya so. Abin da ya hana shi buɗe mata zuciyar shi kuwa shine yana tsoron sabarwa kanshi rayuwa da ita da soyayyar ta ta zo ta yaudare shi irin yadda Surayya ta mishi. Gwara ya zauna bai ɗanɗani zaƙin soyayyar ta ba. Sai da kuma ya gama yarda da ita. Ƙarar wayar shi ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. A hankali ya buɗe idon shi da ke lumshe ya sauke sa a kanta. Gashin kanta mai taushin bala'i da ke baje a kan filo. Nan tuni ribon ɗin ya nashi waje, mayafi kuwa tuni ma bai san inda yake ba. Wayar shi ya zaro daga aljihun shi yana kallon. Ganin First Love ya sa shi ɗauka tare da karawa a kunnen shi. Ya ce, "Hello mamma." Daga ɓangaren ta ta ce, "Lafiya kuwa son? Na ga ba ku iso ba har yanzu." Idon shi na kanta ya ce, "Yarinyar nan ce ba ta da lafiya, tana asibiti." Mamma ta ce, "Subhanallah, me ke damunta haka?" Ya ce, "Period pain ne, ku taho yanzu. Dama ni na gaji, ina son nan da awa 1 na taho gida. Saboda jirgin da zan tafi ƙarfe 1 ne, yanzu kuma 12." Da to kawai mamma ta amsa tana kashe wayar. Miƙewa ya ƙarasa bakin gadon ya sa hannu mai mata da gashin da ya rufe mata fuska ya gyara mata shi. Kyamarar wayar shi ya shiga gyarawa, ya shiga yi mata hotuna sosai, sabida inda ta yi mishi kyau. A wajen fakin ya faka motarsa straight wurin su mamma da suke shirin fita zuwa asibiti ya tsaya ita da Amra. Ganin su ne sa direban tsayar da motar tare da sauke gilas. Mamma ta ce, "Har ka dawo?" Kai ya gyaɗa mata ta ce, "To Allah ya tsare ya bada sa'a. A dai dinga kiyayewa, za mu yi waya kan ka tashi don na san ba asibitin zaka koma ba." Kwaɓe fuska ya yi ya ƙi magana, sai kallonta kawai da yake yi. Dafa kai ta ce, "Yanzu kai yaro ne Musharraf da kullum sai na maka nasiha kan ka tafi, kuma sai na ga tafiyar ka?" Kuma ɓata fuska yana kallon direba da Amra, ganin hankalinsu baya kan shi ya sa ya mata alamun please da fuskar shi. Fita ce tana cewa, "Amra, kira Nuriya a waya ku tafi, in ya tafi zan zo. Mimi kuma ta kula da yaran nan da dada." A waya Amra ta kira Kairi yayin da mamma ta bi bayan Musharraf zuwa ɓangaren shi. A falo suka zauna ta yi mishi nasiha sosai kamar yadda ta saba mishi tun farkon samun aikin shi. Bayan ta gama ya miƙe je ya ɗauko briefcase ɗin shi da ya zuba mai abubuwan shi shaf shaf. Bai yi sallama da Little ba don ya san kuka za ta yi, kuma gashi Kairi ba ta gida bare ya sa ta ta rarrashe ta. Idan su Amra ne har ya isa Abuja tana kuka. Da ya shiga yawa sallama, ita ma da ta yi mishi, ya fito gudu gudu zuwa mota inda mamma da direba ke jiran shi. Duk yadda mamma ta so yi mishi magana Kairi, sharewa ya dinga basar da magana har suka isa airport. Har ciki ta raka shi tukunna suka yi sallama ta wuce asibiti. Bayan sati 2 rayuwa ta yi wasu Kairi daɗi sosai, suke samun kulawa daga wurin su mamma. Har mamma ta samu wata mai aiki, yanzu ba abin da Kairi take yi sai in ta sa kanta da kanta. Karatu kawai suka da kufa da yi ita da Amra. Wancan satin mamma ta musu sayayyar kayan sawa sosai, musamman Dada da su Nabil. Ita kam har kayan kwalliya, duk da ba kwalliya take yi ba. Su Nabil ma sun koma school ɗinsu, duk tare suke zuwa kuma suke dawowa, duk da ba ko da yaushe suke fita da sassafe ba. Bata taɓa waya da Hamma Musharraf ba, sai dai ta ji suna waya da 'yan uwan shi. Har Nabil da Nabila suna waya. Su kan ma kullum a wayar Little, sai da ma sun taɓa waya sau biyu. Haka kuwa san bai mata daɗi ba, ta rasa dalili. Sam kamar yau da ya kasance Juma'a, tana gyara wa mamma ɗaki ta ji wayan mamma na ringing. Ɗagawa ta yi sai ta ga son a fuskar waya. Hakan ya sa ta san Musharraf ne, amma kuma mamma ba ta nan, ta fita, ta mance wayar. Share wayar ta yi, ya kira kusan sau huɗu kan ta ɗauka. Ta ɓangaren shi cikin shagwaba ya ce, "Tun ɗazu nake ta kira kin ki ɗauka mamma."
Cikin dabarbarcewa Kairi ta ce, "Ba ita bace, Hamma." Limshe ido yayi yana jin wani nutsuwa tana ƙara shiga shi. Ya yi kewarta da muryarta sosai, amma haka yake hana kan shi kiranta. A sanye ya ce, "To wace ce?" Turo baki ta a zuciya ta ce, "Lalle ma mutumin nan wato murya ta ce zai ce bai sani ba." A fili ta ce, "Ummul Kairi." Shiru ya na mintuna kan cikin muryar shi ya ce, "Baki iya gaisuwa ba kenan." Da sauri ta ce, "Ina kwana, Hamma Musharraf?" Ya ce, "Ba zan amsa ba sai da na roka." Bai jira cewar ta ba ya ce, "Ina mamma?" Ta ce, "Ta fita, ta manta wayarta a gida." Shiru ya na mintuna kan ta ji ƙit ya kashe wayar. Tafe baki ta tare da ajiyewa ta ci gaba da gyaran ɗakin. Bayan ta gama ta sauka zuwa ɗakin su. A bakin gado ta zauna, Dada na gadin da su Nabil da Mimi. Wayarta ta ɗauko sai ta ga text message ya shigo. Karantawa ta yi, ta karanta ya kai kusan sau uku. Karo na biyu kenan da aka turo mata message nan, wancan Friday ɗin ma ta ga wani shigen wannan. Ta rasa wa yake turo mata wannan message ɗin, ta kuma kira number sau biyu ba a ɗaga ba. Ya aka yi wannan ya san tana cikin damuwa? Duk da damuwa a da ne, yanzu damuwar ta ɗaya, yaushe ɗan uwanta zai dawo. Tana son sanin wani hali yake ciki. In ma mutuwa yayi tana son sani saboda ta ci gaba da yi mishi addu'ar samun rahama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a wani lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa